Amma abin da ya bani mamaki, Umar Haruna Doguwa, na san assistant sakatare ya yi a Kwankwasiya. Lokacin akwai Salisu Ayo ɗan Nasarawa, shine sakatare. Rabiu Suleiman Bichi shine chairman ɗin Kwankwasiya. Da Kwankwaso ya ga Kwankwasiya ta fara haɓaka, wanda Salisu Ayo shi ya dinga tiritiri, amma Doguwa na ji yana cewa ya je kasuwa yana tallan Kwankwasiya. Gaskiya ne, ya je ya yi tallan Kwankwasiya A kasuwanni, amma tallan da ya yi don fa'idan kansa, aiki Kwankwasiya ta bashi.
a kasuwa.
A lokacin ba shi da abin yi, an buga kati na rijista ka zama ɗan Kwankwasiya. To a lokacin shi yake siyar da katin, yake samun kuɗin shiga, saboda ba shi da sana'ar yi a lokacin. Shi ma ya tabbatar wa duniya cewa yana da digiri, ya tafi talla, yana bi kasuwa kasuwa. Kagan yana da abin yi ba zai je wannan ba.
Tallan.
To eh, tallan. Fa'idar Tallan katin Kwankwasiya yake talla ya samu kuɗi.
Tallan katin Kwankwasiya. Doguwa.
Shi Doguwa. Kuma Kwankwasiya ce ta yi wa Doguwa sutura. An kawo wa Dogo Kwankwaso ne ta ƙarƙashin Sunusi Sirajo. Ana so a samu kwafin Alhassan Ado Doguwa.
A maye gurbin.
A maye gurbin.
Rashinsa da aka yi a lokacin ya bar jam'iyyar.
a Lokacin ya bar jam'iyya, ko kuma in ce ya bar Kwankwaso. Wannan dalilin ya sa aka kawo shi. Kuma shi ya san har lokacin da aka naɗa shi komishina, ji ya yi kaman kansa ya kwance.
Saboda me?
Sabida ya ga ya samu abin da bai taɓa tunani zai samu a rayuwa ba.
A tafiyar Kwankwasiya.
A tafiyar. Bai taɓa zaton zai zama wannan ba. An tsogonta masa. Ina daga cikin wanda ya kirawo ni ya ce da Allah da gaske ne in je, tun da Ɗangwani yana chief of staff, in tambayan masa da gaske an sa shi Kwamishina.
kwamishina.
Lokacin yana haya a nan bayan gidan Buhari, bayan gidan Ya'u Dodo, yana haya a nan. Kwankwasiya da aka kafa, aka zo aka ba shi kwamishina na higher education, kuma daga baya Kwankwaso ya zo ya ba shi shugaban jam'iyya, aka siya masa jeep sabuwa, ya zo ya zama abin da ya zama. Aka zo akwai gun da dole ka yaba masa lokacin da ya ƙi bin Ganduje, don ina daga cikin wanda a lokacin da 'yan jaridu Ganduje suka yi draft ɗin takarda ya karanta, sai muka ɗauka da gaskiya bi Ganduje. Ina daga cikin wanda na yi masa test, na ce amma in kai haka ka ci amana. Sai daga baya, a wannan lokacin, daga baya kuma ya zo ya warware maganan da ya yi na wajen su Ganduje.
A wannan lokacin?
To sai ya ga ban kirawo shi ba, kuma na yi masa godiya, ya kira ni ya ce ya kuma kayi min test ko baka daɗa kira na kaya min godiya ba? Na ce eh wallahi ina uzuri, amma dai na ga kayi abin da ya kamata, kuma abin da ya kamata ka yi kenan. To amma yau sai nake ji idan ka ɗauke Kwankwasiya, har yanzu matsayin da yake ciki arzikin Kwankwasiyan yake ciki.
Wannan na shugaban jam'iyyar.
Na shugaban jam'iyyar, har yanzu arzikin A'a, eh, amma ai Kwankwasiya ce ta kafa gwamnati.
Ba fa ya Kwankwasiya aka bashi muƙamin.
In ka ɗauke arzikin Kwankwasiya a jikin Doguwa, tsirara za ka gan shi. To Kwankwasiya ce ta yi masa riga da wando, ko shi ya mata. Kuma shi ya san lokacin akwai irin su Ciro Makutama, akwai irin su Datti Wudilawa da manyan mutane waɗanda shi in bai shina ba. Na san manyan mutane da suke cewa Kwankwaso ya fito takarar gwamna. Na san waɗanda bayan ma Kwankwaso ya fito takarar gwamna, waɗanda suka je suka samu Jonathan suka ce lalle ya bar Kwankwaso ya yi takara. Lokacin da za ka ji ina tsammanin an sanar cewa kamar an sauke Kwankwaso. Wa'annan su suka taya suka je suka kuma su suka ce suka ba Kwankwaso shawaran ya fito.
Har aka yi taron taro shi.
Har aka yi taron taro shi. To amma wai Doguwa sai na je yana cewa wai shi ya ba ko Kwankwaso wai shawarar ma ya fito takarar gwamna. Sabida kaman Giyan mulki ne yake ɗaukansa.
Shi ma ɗin?
Eh, a to ai ka san shi matsalar da Abba ya samu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah yana nufin shugaba da alkhairi, sai ya sa ya bashi mashawarta nagari.
Shugabanni. Mashawarta.
Yayin da ya daidai, su tabbatar masa da daidansa, yayin da ya kuskure, su tabbatar masa da kuskurensa. To abin da Abba ya rasa kenan. Matsalar da Abba ya samu kenan a gwamnatinsa.